Za mu ji sau da yawa ana ambaton blockchain, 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 saboda ba za a taɓa maganar cryptocurrency ba ba a ce blockchain ba. To menene wannan blockchain kuma ya yake aiki? Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo don jin bayanan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Almaƙar Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. Kan mu shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. A shirinmu da ya gabata mun tattauna bayanai ne da suka shafi cryptocurrency da kuma yadda yake aiki. A wannan shirin kuma za mu zurfafa ne cikin bayanin blockchain, wanda ba cryptocurrency ba zai yiwu ba sai da shi. Ya wannan blockchain yake kuma ya yake aiki? Idan kuna son sanin waɗannan abubuwa, ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyo namu. Menene blockchain? Blockchain na nufin wata takardar shaida ta digital wacce take adana dukkan mu'amaloli da ake yi a cikin tsarin cryptocurrency. Wannan takardar shaida tana amfani da siffofi na musamman ta yadda ba za a iya canza bayanan da ke adane a cikinta ba, ko kuma a maimaita wasu mu'amaloli wanda aka yi a baya ba. Kowane sashe na wannan takarda ana kiransa da block, kuma kowane block yana ɗauke da jerin mu'amaloli. Idan aka ce blockchain, kaga ana nufin wasu mu'amaloli ko kuma wasu block waɗanda za a ringa haɗawa da juna. Yayin da ake yin mu'amala, an tattara bayanai kuma ana adana su a cikin wani block. Da zarar an gama tattara waɗannan bayanan, wannan block ya cika, sai a haɗa shi da sarƙar block na baya, wanda ke samar da tsarin da ake kira blockchain. Wannan tsari yana tabbatar da cewa duk mu'amalolin da aka yi an adana su cikin tsari mai tsaro da kuma rarrabuwa. To yaya ake tabbatar da waɗannan mu'amaloli? Saboda blockchain yana aiki cikin tsarin rarrabuwa ba tare da wani mai kula da su ba, akwai wasu cibiyoyin kwamfuta da ake kira nodes, waɗanda su suke da alhakin tabbatar da waɗannan mu'amaloli kafin a adana su a cikin blockchain. Kowane node yana duba bayanan da aka aika masa kuma yana tabbatar da cewa mu'amala tana cikin sahihanci kafin ya ƙara su cikin block na gaba. Domin tabbatar da cewa duk nodes suna aiki cikin tsari guda, ana amfani da wasu hanyoyi na tabbatarwa da ake kira consensus mechanism. Wannan daga ciki akwai sanannun hanyoyi wanda ake amfani da su sun haɗa da proof of work, wanda ake wa laƙani da ake wa abbreviation da POW, da kuma proof of stake, wanda ake wa abbreviation da POS. To menene proof of work? A cikin tsarin proof of work ana buƙatar wasu masu amfani da ake kira miners su warware wasu matsaloli masu lissafi wanda waɗannan suna da wahala sosai. Da zarar wani miner ya warware wannan matsala, sai a ƙirƙiri sabon block kuma a haɗa shi a cikin waɗannan blockchains ɗin. Wannan tsarin yana buƙatar amfani da yawan wutar lantarki da kayan aikin kwamfuta masu ƙarfi. Idan aka ce mining a nan, ana nufin ba irin wannan mining da ake yi yanzu na Telegram ba, wanda duka ma in zaka bibiya shi tap to earn ake ce masa, ba wai mining ba. Mining na gaske shine irin mining na Bitcoin, wanda duk wanda ya san wannan mining ɗin ya san yadda aka gabatar da shi. Dole yana buƙatar jan wuta sosai, kaga sai ya kasance kana da wuta 24/7 kenan, kuma shi dole a kwamfuta ake yin sa, kuma kwamfutan ma sai ta kasance tana da wasu kayan aiki masu ƙarfi. A matsayin lada, waɗannan miners suna samun sabon kuɗi na cryptocurrency da ake ƙirƙira musamman saboda wannan aikin da suka yi. Wannan yana taimakawa wajen tabbatar da tsaro a cikin hanyar sadarwa, kuma yana tabbatar da cewa ba za a iya maimaita mu'amala ko kuma yin zamba ba. To menene kuma proof of stake? Wani sanannen tsarin tabbatarwa shine proof of stake, wanda yake bambanta da proof of work. A cikin proof of stake, ana zaɓar wasu masu amfani waɗanda suke adana wani adadi na crypto don su kasance masu tabbatar da mu'amaloli. Kaga kenan matuƙar baka ajiye wani abu a cikin wannan ɗinka ba, a cikin kasuwar cryptocurrency ba, ba za ka taɓa rabauta da wannan tsari ba. Waɗannan waɗanda za a danƙa wa wannan abun su ne ake kira validators. Kaga idan ka duba abin da ya faru a cikin Pi, za ka ga cewa daga baya, daga ƙarshe-ƙarshe, akwai waɗanda aka ba wa tsarin validator. In dai mutum yana da wasu abubuwa da ya riƙa a cikin Pi, zai iya requesting ya zama validator na ƙasarsa. Wannan abin shahararre ne ga duk waɗanda suka yi mu'amala da Pi lokacin da aka yi shi. A nan babu buƙatar warware matsaloli na lissafi, kuma wannan yana rage yawan amfani da wutar lantarki.
A matsayin lada, waɗannan validators suna samun wani kaso na kuɗin da aka tabbatar da mu'amalolinsa bisa adadin kuɗin da suka riƙe a cikin wannan tsarin. Idan ka riƙe kuɗi da yawa kuma ya kasance ka yi wannan aikin, za ka samu reward da yawa. Idan kuma kuɗinka dama kaɗan ne kuma ka zo ka yi wannan aikin, za ka samu riba shi ma, amma za ta kasance kaɗan ce. Wannan yana nufin cewa idan kana da cryptocurrency mai yawa, za ka iya samun damar ka zama validators kuma har ka sami lada. Menene amfanin blockchain? Blockchain yana da fa'idodi da yawa da wanda ya sa yake jan hankalin mutane a yau. Na farko, yana da cikakkiyar gaskiya, wanda shine transparency, ta yadda mutum zai iya ganin duk wata mu'amala da ya yi kuma zai iya accessing duk wani abin da yake so ya accessing, ba kamar kamfanonuwa irin su bankuna ba, irin cibiyoyi na gwamnati, wanda ba komai ne za ka iya gani ba. Shi wannan yana tafiya ne a transparency, saboda duk wanda yake da damar shiga blockchain zai iya ganin duk mu'amalolin da aka yi. Haka kuma blockchain yana da matuƙar tsaro domin ana amfani da tsare-tsare na sirri da kuma rarraba bayanai a cikin cibiyoyi da dama, wanda hakan ke taimakawa wajen rage yiwuwar zamba ko satar bayanai. Wani fa'ida shine yadda blockchain ke aiki cikin tsarin rarrabuwa, wanda ke rage dogaro da wata hukuma ko wani mai kula da mu'amaloli. Wannan yana ba da damar ‘yanci ga masu amfani da cryptocurrency wajen gudanar da mu'amalolinsu ba tare da tsangwama daga wani ba. A nan muka ƙarƙare bayanai akan abin da ya shafi blockchain da kuma yadda ake tsaron mu'amaloli da sauran bayanai da muka baku. A shirinmu na gaba za mu tattauna wasu sanannun cryptocurrencies da kuma yadda suka kasance suna bambanta da juna. Fatan kun fahimci shirin kuma kun fahimci sababbin abubuwa waɗanda muke so ku sani. Idan kun ji daɗin wannan shiri ko kuma ya kasance mai amfani a gare ku, ku danna mana alamar like, sannan ku yi sharing ɗinsa zuwa ga waɗanda kuke ganin zai amfane su. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayoyinku. Don shawarwari ko wasu tambayoyi, za ku iya ajiye su a comment section. Idan kuma kuna following ɗinmu ne a shafukanmu irin su Facebook, TikTok ko kuma Instagram, muna so ku yi ci gaba da following ɗinmu domin duk sanda muka ajiye sababbin shirye-shirye masu amfani irin waɗannan su shigo wayoyinku kai tsaye. Mun gode.